In har ka attending na live lesson baka samu ka yi tambaya ba ko baka ce komai ba, ka ga zan ce baka amfanu da wannan live lesson ɗin ba. Though za ka yi sauraro, wataƙila wani ya tambayi abin da kake so ka tambaya, amma dai mu a wurinmu in kai tambaya sai muga kaman nan ne ka amfana da wannan live lesson da muke yi. A yau za mu mai da hankali ne akan koyon karatun Turanci. Jiya mun yi lesson, shekaran jiya ma mun yi revising wasu abubuwan da ya kamata mu sani a cikin karatun, a cikin misali conversation da sauran wasu abubuwa da muka faɗa. To yau za mu mai da hankali ne akan koyon karatun Hausa, Turanci. To koyon karatun Turanci yana zuwa da matsaloli da yawa. Domin idan muka gama wannan self challenge ɗin nan, ko kuma in ce mun kai samu muka yi jarabawa wannan karo, so waɗanda za su suka samu score da ya dace, wanda suka ɗan fahimci wasu abubuwa, za mu kai su ga inda za mu fara musu darussan koyon karatun Turanci. So don haka za mu ɗan gabatar muku da shi ne, kasancewan yau ne kawai muke da shi. Gobe war haka muna cikin jarabawa. Koyon karatun Turanci, koyon karatun Turanci. A wannan darasi ɗin za mu so ka faɗi misali, ka nuna mana darussa ko kuma in ce wasu daga cikin abin da muka taɓa koyarwa a baya ko wasu kalamai da kake so a kira maka su. Misali a ce maka ga yadda ake kira. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu je cikin darasin kai tsaye. Idan aka ce koyon karatun Turanci, wasu hanyoyi ne da muke koyarwa ta yadda za ka ɗan samu satar amsa gami da yadda za ka kira kalamai na Turanci. Kuma muna hakan ne dalili da mutane da yawa, mutanenmu ko kuma in ce ɗalibanmu suna ko kuma in ce sun saba da karatun Hausa. Dalilin haka in ka tashi zuwa karatu a Turanci sai ka ga gaba ɗaya akalarka ta canza dalili da kai kana ganin abun ai wannan ƙiran Hausa ne, ashe kuma ƙiran sam zai saɓa da yadda kake tunani. Kamar misali idan muka ɗauko kalma kamar haka. Wannan kalma ne ga mai sauƙi ga mai wahalan ƙira. Wannan idan a Hausa za ka kira, za ka ce bean. To amma a Turanci sam sam ba abun da ya kama da wasalin I ɗin nan. Ma'ana idan a Hausa za ka kira wannan a matsayin E, to amma a cikin Turanci ba E ba ne, sai dai ka ce buying. Ma'ana kawai bari ma in rubuta misali a ce wannan in juya shi yadda zai karantu maka a Hausa. Kawai kaman ka zo ka samu wani abu kamar haka ne. Kamar an rubuta maka haka ne. Buying. Kaga wannan gaba ɗaya suna matsayin I. Ko kuma in rubuta maka shi a haka. Buying haka. So wannan da kake gani shine yadda ya kamata ka kira wannan kalma. Idan ka zo ka ce bean, ba za a ma gane me kake magana a kai ba. To fatan kuna ganin me muka yi ko kuma kuna ganin wannan screen namu, ma'ana kuna ganin allo. In har ba ka gani, za mu so ka yi bayani. Ka faɗa mana ba ka gani, sai mu iya gaya maka matsalar network naka ne ko kuma in ce namu. Amma bari mu yi amfani da wasu na'urori don mu gani. Ta nan dai mukan clear ne, ba mu san wurinka ba.
So kamar yadda kuka sani, muna yi muna duba comment section da mutum muna jiran tambayoyin da za ku yi. Kamar yadda muke faɗa, shine amfanin wannan live lesson ɗin da mutum an samu tambayoyin ku. So zan fara da Nura Abdulrahman da yake cewa, "What do you do? What do you do? What do you do?" Tambaya kake yi, ban fahimta ba. Ko kana so ka ce menene fassarar "What do you do"? Za ka ƙara rubutawa a comment section ɗin har yanzu. Sannan Idris Salisu na cewa and still and yet. So ban san me kake so ka ce a nan ba. Kana tambayan menene ma'anar still da yet ne ko kuma me? Abubakar Murtala Muhammad na cewa ni dai ina gani. Ilyasu Malam Sale na cewa salam, salam. So wassalam. So idan har kana da tambaya, kawai ka yi mana ita kai tsaye. Kamar wanda ya ce still da yet ɗin nan, kafin mu ci gaba zan amsa maka tambayarka. Idan aka ce still, ana nufin har yanzu. Idan aka ce yet, shi ma har yanzu. To amma me bambancin su? Idan aka ce ma'ana kamar abun da ya maimaita kansa shine za ka amfani da still. Kamar misali, he is still there, ma'ana fa yana nan har yanzu, ko kuma ce he is still coming back, yana fa ƙara dawowa. Bari mu ɗauki still ɗin nan. Still aka ce he is still coming back. Ma'ana kamar ka ce ai har yanzu fa yana dawowa. Kamar misali kun kore shi ya dawo, kun kore shi ya dawo, sai kuka tsammani yanzu kam kun mishi na ƙarshe ba zai dawo ba. Sai kuma ya sake dawowa, shine za ka ce he is still coming back. So still ɗin nan kamar na aiki wurin har yanzu ko kuma kuma. Misali zan ce maka give me a paper. Sai na ce give me a paper. Idan na ce give me a paper, ina nufin ba ni paper, mene paper? Kaman shafin littafi. So idan ka ce misali na baka na farko, sai ka zo ƙara ce min please can you give me a paper? Sai in ce maka still, ma'ana wai har yanzu. Idan aka ce yet kuma, fatan mun ɗan fahimci dai kaɗan na still, bari mu ɗan taɓa yet. Idan aka ce yet, shi kuma ana nufin misali tsawon lokaci. Kamar misali misali kuna yin wani abu, abu bai ƙare ba, kana jira zuwa yanzu, za ka ce ai har yanzu. So za ka amfani da yet wurin cewa haka. Misali, he is not coming yet, ma'ana har yanzu baya zuwa. Misali I did not get my, misali zan ce I did not get, me zan ɗauka maka misali? Kuma zan ce I did not get my books yet, ma'ana har yanzu fa ba a bani, ban samu littattafai na ba. Kamar misali kana jiran za a baka littattafai yau ne ko gobe, so aka ce I did not get the books yet, har yanzu ban samu littattafan ba. So aikin yet kaman kana jiran abu na tsawon lokaci, to yau ne, gobe ne, jibi ne, kai baka samu abun ba, za ka yi amfani da wannan yet ɗin gurin nunawa fa har yanzu, ma'ana tun da zuwa yanzu. Still kuma muka ce kamar abun da ya maimaita kansa ko kuma yake misali.
Abu dai bai canza ba. Abun da aka yi a ɗazu shi aka maimaita yanzu, za ka yi ƙoƙari da ko kuma za ka yi amfani da still gurin nuna shi. In an gane darasin nan, a rubuta ma a comment section wasu misalai banda waɗannan da na bayar. Ga ya ba da misali a comment section ya yi "I don't know you yet." Ma'ana har yanzu fa ni ban san ka ba. Kaga yadda ake amfani da yet kenan. Very good example. Misalin nan ya mun daɗi sosai. Abdurrahman Ibrahim, thank you very much. So, good evening, sir. How are you, sir? Thank you, sir. So, you are welcome. So, bari mu dubi, akwai wani comment da na gani ɗazu. Allah ya ƙara basira. Amin. Allah. Akwai wanda ya ce sunan jiƙewa ne ko ya ne? Ni ban, bari ma in duba da kyau. Ina gani, ina gani. Allah ya ƙara ma lafiya. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Masha Allah. Allah ya ƙara basira. Amin. Good evening, my brothers. So good evening, how are you doing? Malam, meye sunan jiƙewa da Turanci? So jiƙewa, idan aka ce jiƙewa shine wet. Idan aka ce wet shine jiƙaƙƙe. So please, misali aka ce wa mutum, "Please come in. Don't, please come in. Don't get wet." Ma'ana kada ka jiƙe. Za ka cewa my cloth, my cloth, my cloth are wet. Ma'ana sutura na a jiƙe. Ma'ana sutura na na jiƙe kamar ruwa ya buge ka kenan. So yanzu ka gaya mana a comment section wani misali irin wanda na bayar yanzu ko kuma makamancinsa in har ka gane me nake faɗa. Wannan naka ne, bari mu gani. Wane ya min tambayan nan? Ok, Abubakar Murtala Muhammad. Ka rubuta mana a comment section menene wani misali na wannan jimla, na wannan kalma da ka ce mana na wet ko kuma na jiƙewa ɗin nan. To, I don't know you yet. Good. I try it still. Good. I try it still. Na gwada shi kuma, ma'ana na ƙara gwada shi fa. Shi ne I try it still. Very good example, Abdurrahman Ibrahim. Thank you very much. Nafisa Bala ta ce, "Good evening, how are you, sir?" Thank you, sir. So mun gode sosai, Nafisa Bala, barkanki da zuwa da wannan lokaci. So I am yet is not money. Eh to, ban fahimci me kake faɗa ba. Idan kana so ka ce ban da kuɗi har yanzu, za ka iya cewa I don't have money yet. Ma'ana har yanzu fa ni ban da kuɗi. Kamar misali ana jiran yaushe ne za ka yi kuɗi ne, ana ganin kamar kana da kuɗi. Za ka ga mutane fa ban da kuɗi fa. So I don't have money yet. Yet ɗin nan ka yi ƙoƙari ka sa shi a ƙarshen kalma ko kuma za ka ce I am yet to. In za ka sa shi a farko ka ce I am yet to. Misali, I am yet to receive my salary. Ni fa har yanzu ban karɓi salary ba. Bari mu rubuta mana. Za ka ce I am yet to, sai ka ɗora maganganun da za ka yi duka. In za ka sa shi a farko, za ka fara da I am yet to, ma'ana he is yet to, they are yet to. Kamar yadda na faɗa muku dai, sirrin shine in dai har ka riƙe I am, ka riƙe he is, ka riƙe they are, kamar waɗannan darussan da muka yi a first step ɗin nan. In har ka riƙe irin waɗannan abubuwa da yawa za a baka kawai ka ta jujjuya su yadda kake so. Ka ga nan za ka ce I am yet to. Ma'ana I am yet to receive my salary, ko kuma I am yet to plant my plant, ko kuma I am yet to plant my maize. Har yanzu ban shuka masara na ba. I am yet to buy the car. Ni fa har yanzu ban sayi motar ba. I am yet to buy the Me sunan shi? I'm yet to buy the land. Haba, wannan ya kamata ku mini ku rubuta a comment section, ku rubuta ba iyaka. Kowa ya rubuta abin da yake ganin ya fahimta daga nan. Domacin zai sa wani ma ya gani ya ƙara ƙaruwa. So I made money. So we went to school still. We still went to school. Okay. Wani lokaci akwai inda yakan za ka zo ka sa waɗannan jimloli a farko, wani lokaci a ƙarshe. So yanzu bari in ga yadda za mu gyara wannan jimlar taka. He went to school. Za ka cire go to nan to. He went to school still. Ya ƙara komawa makaranta. Za ka iya cewa he still went to school. Za ka iya cewa he still, sai ka sa waɗannan abubuwa gaba. He still, shi still zai iya shiga irin yadda sauran suka shiga. Irin ba sai ka sa I am wani abu. Za ka cewa he still went to school. Ma'ana in ka ɗauki he went to sai ka ce school a haka, za ka iya zuwa ka sa nan wurin zai zama wurin shigan me sunan mutumin nan? Still. So he still went to school. Har yanzu ya ƙara komawa makaranta. Sannan kuma za ka cewa he is still looking for the cow. He is still looking, misali ka ce looking, bari mu sa double looking for the cow misali. Har yanzu yana neman shanun. He is still looking for money. Har yanzu yana neman kuɗi. Ashe ka ga yadda za ka riƙa sa abubuwanka. So za ka rubuta min a comment section. He went, okay, shine muka yanzu. I need umbrella because I don't need to wet. Eh Madugu, eh Madugu, kominki ya zo daidai a nan. Abun da ya rage, I don't need to be wet. Ba na so in jiƙe. I don't need wet. Ma'ana ba kya son jiƙa, haka ne. Amma jiƙan kaɗai kika kira, misali yanzu sai ka mutum ya ce maka, wannan yana ma tunani yadda zan fitar miki a Hausa ki gane da kuskure. Ba kuskure ba ne, kina buƙatar ki ɗan sa wasu abu ne a wurin. I don't want to ya fi dacewa nan. Ba na son. Ma'ana I don't want to be wet. Ba na so na jiƙe. To, I need umbrella. Ina buƙatar laima because dalili da I don't want to be wet. Ba na so in jiƙa. Abun da za ku lura da shi shine, be ɗin yana da matuƙar amfani. I don't want to. Idan za ka sa be, ka tabbata abun kamar misali in noun za ka yi amfani da shi, dole za ka sa be, amma wannan ko na faɗa yanzu zai ɗan ba da wahala wurin fahimta. Bari mu je comment na gaba. So I did not remember you yet. Har yanzu ban tuna ka ba. Duka wannan jimlolin daidai. My car are wet. So my cars, tunda ka sa are a nan, har kullum mu tuna idan are ya zo kana nufin abun da yawa. Idan guda ɗaya ne za ka ce is, ma'ana my cars are wet. Ma'ana a jiƙe suke, sun jiƙe. Jimlar ka ta yi kawai are ɗin nan ne da ka sa a wurin. Da ka sa ka ce my car, in guda ɗaya ne aka ce my car is wet, shi kenan. So bari mu ga I don't remember yet. BBN International na cewa, sir, I have some advice for you. My advice, but in my opinion, should you They give object of speech to many people because we let repeat what we learn from your school. Ku yi haƙuri da ƙoƙari inda na rubuta da rubutu abin da ya I don't understand. So I have some advice for you. My advice, but in my opinion, yes, should you give object of speech to many people because let's repeat what we learn from your school. Object. So sai ka haƙuri, ban gane wannan object ba. Kana nufin objectives na abun da ya kamata mutum ya ka sani, ko kuma kana magana akan? Please, sorry, BB International. I don't know if you can reconstruct the sentences or you can put it in simpler way for me to understand. Please, sorry. Yi haƙuri ko za ka ɗan gyara yadda zan fahimta da kyau, domin kamar rubutu ne mai yawa ka yi shi a wuri kaɗan. So sai ka ɗan buɗe mana. Yi haƙuri ba, Malam BBN International. So you are international. Welcome. But what's the full meaning of BBN? Maybe we may need your services. So ga Madugu ta ce yet with since. What is different? Okay. Wait. Okay, sorry. Is it wait? Kuka ce yet. Okay. Yet mun yi bayanin shi, ma'ana daga lokacin can har zuwa yanzu. So idan muka ce since kuma, kana ƙoƙarin faɗi lokacin da ka ɓata ko kuma lokacin da abu ya ci. Misali, za ka ce daga. Ma'ana bari mu sentence a nan. I am waiting for him. Ina jiran shi. Sai in ce since morning. Since morning. Aha. Ina jiran shi tun safiya. To, sai ka ce to but, amma, ma'ana na ce but ina nufin amma, but bari in koma ta ƙasa nan. I am, sai in ce yet to see him. I am waiting for him. Ina jiran shi since morning, tun safiya, but amma I am yet to see him. Har yanzu ban gan shi ba. So wannan ya ɗauki duk wasu kalaman da ke da buƙatar ki sani. So I'm waiting for him, ina jiran shi, since na nufin tun. Ba wai ana ƙoƙari ba na har yanzu ban samu abin da nake so ba daban da kuma tun daban. So in kana so ka faɗi lokacin da kake jiran shi, ma'ana da muka sa kalmar nan ta since, dole muka faɗi tun yaushe ɗin, ma'ana tun safe. Da muka zo muka ce yet, har yanzu ba mu gan shi ba ne, ba muna ƙoƙarin faɗan tun safe ne, a'a shekara ɗaya ne ba, a'a. To wannan shine bambancin su. Yet na nufin har yanzu, since kuma na nufin tun. Fata an fahimci wannan. Ka gane wannan? Ka je ka zauna ka ta, wato yadda mutum yake karatu har kullum ina ta faɗa shine practice. Aka ce practice makes perfect. Ma'ana da koyo aka san gwani. So idan ka zo ka tsaya kana bin abun a haka, sai mun zo lesson ka zo ka bi mu. Iya abun da muka koyar a lesson ɗin nan, inda da kullum za mu riƙa yin lesson, ba za mu faɗi duk abun da ya kamata. Kai wani abun da za ka zo ka faɗa a wani wuri ma bai yi kama da abun da muke yi a nan ba. To amma mu ƙoƙarin saka hanya muke har kullum. Kada ka biye wannan nan, wannan nan. Idan ka ga lesson ɗaya, kai ka yi rubutu a ciki kaman wanda zai kai lesson 10. To da haka ne kafin ka wayi gari Saba da waɗannan, me sunansu, Turancin da yake da ba mu wahala a nan. So yet with several different, okay, sai Nafisa Bala Malam. Oh, babban mutum. Okay. Ya zan ce babban mutum da Turanci? In ji Nafisa Bala. Okay. So ga yadda abun yake. Idan aka ce man shine mutum. Mutum kamar yadda ake ce ga mutumin nan yana zuwa. A Hausa dai muka ce mutumin, muna magana akan wanda ya haura shekara 18 a taƙaice. Idan ko mace za mu ce woman. Yadda ake faɗa yana da wani wahala, yana da matuƙar wahala. Kawai dai ka ce woman, woman a Najeriya muke cewa, amma a Turanci asali za ka ji ba lallai ne ma ka gane woman aka ce ba. Za ka ji kamar an ce women. So mu ɗauki woman, woman shine mace ko kuma mata, kamar mu ce mata ko kuma ce mace kawai. Ana tunani kamar ta haura shekara 18 ita ma. So girl mun sani woman ne amma ƙarama. So shi kuma man, boy shine yaro. Su wannan yaro da yarinya ɗin gaba ɗaya ana iya gaya musu misali a haɗe idan suna da yawa za mu ce musu children, children. Allah sa haka ne rubuta children. Children. Za ka tsaida bidiyo haka ka duba da kyau. Ma'ana wannan da wannan za su zama children idan suna da yawa. Kuma ko da iya boy ɗin ne da wani boy haka suka haɗu, su ma za ka kira su da suna children. Haka in girls da girls ne za ka kira su da suna children. So sai kuma misali man da woman ɗin gaba ɗaya za ka kira su da people. Ma'ana idan ka ce people ana tunanin mutane, baka ware ma mace namiji ne ba. Ko kuma mu ɗauki ma'anar nan mu ce person. Idan aka ce person ana nufin mutum, mace ko namiji ba a ware ba. Mace ko namiji ba a ware ba shine ake nufi da person. So idan ka ce I saw somebody, zan iya ce maka who is the person? Waye ne shi? Is it, sai ka ce mini, zan iya tambayan ka kuwa, is it male or female? Mace ne ko namiji? So waɗannan suna abin da ya kamata mu sani. Sannan everything, komai da komai za mu kira su da suna human. Human ma'ana ɗan adam. Ko kuma mu ce mankind. Mankind duka ana nufin ɗan adam. Allah sa mun gane wannan. To in ka riƙe wannan abun ma kai ma ka samu abu da yawa. So I don't wet my clothes again. I do not wet my clothes again. I do not understand. I do not wet my clothes again. Ma'ana ban ƙara, mene sunan shi? I do not wet my clothes again. Ma'ana bana jiƙa kayana again. So yadda ya kamata ka ce shine I don't want to, bana son in. Shine I don't want to. Mun koyar a darussan first step. Duk waɗannan ƙananan ƙananan Turanci da za su ɗan bamu wahala mun riga mun koyar da su a wancan darussa. So I don't want to wet my clothes. Shine bana so in jiƙa kayana.
Cloth na nufin sutura. Sannan yadda ake rubutawa cloth ne, ma'ana za ka rubuta su a haka. Cloth haka. I'm yet is not the morning. Okay. Malam Maryam, your answer is he don't. Ban gane ba. Your answer is he don't die. Ban fahimci wannan matsalar ba gaskiya. Ban fahimci wannan ba. Dead shine mutuwa. Yes, dead shine mutuwa. Okay, my teacher, ya zan ce mutum ya mutu da English? Okay, mutum ya mutu da English. Oh. To yadda ake ce shine, idan mutum ya mutu za ka ce the person, the person, ma'ana mutumin, ba mu ware namiji ko mace ba. Yanzu na gama a nan, mun yi bayanin shi a nan. So ban ware mutum ne, ma'ana nan, sorry, na manta n ma a nan. So person yana nufin ko mutum mace ko namiji. So in kana so ka ce ya mutu, za ka ce the person died. Mutumin ya mutu. Ko kuma the person is dead. The person, sorry, the person is dead. Mutumin a mace yake, ma'ana ya mutu. Wannan mutumin ya mutu, kamar za ka ba da labarin mutum ya mutu jiya, don wannan past tense ne na dead. Wannan asalin noun, wannan kuma past tense na verb kenan. The person died, mutumin ya mutu. Wannan kuma the person is dead. Mutumin fa a mace yake. So sai kuma misali, kamar shine mutuwa. Okay, bari mu je next comment. Dead shine mutuwa. Yes. Malam, ina so ne ka dinga ba su abin magana sabida mu riƙa maimaita abin da muka koya. Ka riƙa ba mu abin. Okay. Dole sai mun yi exams tukuna. Ina ganin wannan sai mun zo a group za mu magana su. Za mu zo mu magana a group a hankali. In sha Allahu za mu magana a group. In mun gama lesson ɗin nan, ka yi min magana sai ka tunatar mun. In sha Allah zan yi ƙoƙari in samar da hanyar da za a yi kowa ya samu yi. Though muna da plan ɗin, amma muna so sai kaman bayan mun yi exam ɗin nan, ma'ana wata mai zuwa. Akwai wasu applications da za mu tuttura wa kowa wanda zai na ƙoƙari ya riƙa gwadawa. Okay. Sai Nura Abdulrahman na cewa ya suna kai kuka da cizo da duka. I hit me. Okay. Ya suna kuka da cizo. Okay. Cry shine kuka. Wannan shine kuka. Kuka. Akwai kuma duka, shine beat. Beat shine duka. Duka. Kamar yadda na ga aka rubuta hit, ana nufin bankaɗe. Kamar misali wani abu zai bankaɗe ka, ya buge ka unexpectedly.
So shi ne ake ganin shi kamar misali abu bankaɗa shine hit. Bankaɗa kamar wani abu zai bugi wani abu haka. Duka ne amma ba wai irin kamar za ka bugi mutum ba. Kamar wani abu ne zo kamar karo haka. Though akwai collision wanda yake nufin karo. So bayan nan kuma ina gani akwai flog. Shi ma dukan ne kamar da bulala. To ina ganin lokaci ya yi kusan da 10:30. So za mu gani abin za mu iya yi. Lesson namu ma yau kam ya ƙare a amsa tambayoyi. Thank you so much, sir. I'm waiting since morning. Where did you go? Good. Very good sentence, Abubakar Murtala. Thank you for the sentence. I'm yet it's not money. I'm yet to get money ko kuma I'm yet to make money za ka ce. Za ka ce I am yet to make money. In aka ce make money shine yin kuɗi. Make money. I'm yet to make money shine har yanzu ban yi kuɗi ba. Ma'ana har yanzu fa ban yi kuɗi ba shine I'm yet to make money. So har yanzu ban samu kuɗi ba. Haka dai. So ka ga dai gyaran ka kaɗan ne kawai gurin I'm yet sai ka sa to make money. Ba amfanin is a nan. Ka tuna ma ka fara jimlar ka da I am ne, so ba zai yiwu ka sa is a ciki ko a ciki ba. Wannan ya ce Gali sa sai ya ce hello. Umar ya ce thank you so much, my teacher. Tambaya na a nan ma'anar sis. Ana cewa sister. Aka ce kamar shortcut ne na cewa sister. Sister. Ma'ana 'yar uwa shine sister. Kamar brother shine ɗan uwa. Shiyasa da wani lokaci sai ka ji an tsaya iya bro. Shi kuma wannan sai ka ji an tsaya iyakan sis ɗin nan da ake tambaya. So idan aka samu sister, aka samu brother, duka za a kira su da siblings. Ma'ana ɗan uwa kawai waɗanda suka zama gidanku ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya ko wani abu da ya kama da haka. So ina ganin daga still, till and yet. Till ana nufin sanda. Misali, za ka ce till today. Till today, sai yau shine till today. So time yana ƙure mana, muna ɗan sauri kaɗan. Ba mu yi bayani sosai ba. Sorry sir, how many minutes we will make today? Saboda ina so in je in dawo ne. A'a, mun tashi yanzu. You are the last to comment or you are the last, your comment is the last comment to me to respond to you. So I will not respond any comment anymore. So fatan mun ji daɗin wannan lesson kuma mun samu mun tambaya abin da muke son mu tambaya kuma kowa ya gane. In har ka fahimci abin da muka yi a nan, kai mana liking, kai mana sharing, kai mana commenting. Kaman hakan zai zama za ka ba mu daman kai growing namu ma kamar yadda muke faɗa har kullum. Hakan zai zama babban gudunmawa ce a gare mu. Mun gode sosai. Wannan lesson ɗin za mu tura kowa zai gani in sha Allah. Ko da ya wuce ka ko kuma ko da ba ka samu ka ji wani ɓangare daga ciki ba, za ka zo ka ji zuwa gobe in Allah ya kai mu. Kada mu manta gobe muna da exam kuma zai zama ƙarfe 9:30 ne. Za a ɗau minti 30 ana yi. Sannan kuma za ku tura mana abun da muka ce ku rubuta mana tun farko. Ma'ana darussan da muka tura muku, za ku tura mana su a rubuce. Sannan kuma Wannan exams ɗin ma za ku misali amsa wasu tambayoyi kamar yadda za mu faɗa muku ta group in Allah ya kai mu. So in ka samu abun da ka rubuta zai ɗauki maki 50. Jarabawan da za ka yi zai ɗauki maki 50. In an haɗa duka shine zai zama maki 100. In baka da rubutu ko kuma in baka rubuta ba, ka yi ƙoƙari ka rubuta. Darussan ba wani yawa ne da su ba. In ka rubuta ka tura, da su za mu yi amfani gurin baka makin da ya dace. Mun gode sosai. Sai mun ƙara haɗuwa a wani darasi ko kuma in ce sai mun haɗu gobe wurin jarabawa.